Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da warhaka, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Yau bayanin da zan yi, zan yi mana bayani ne akan abun da yake ci mana data. To insha Allahu idan kun kasance da wannan channel namu, to insha Allahu za ka sayi datanka kuma datanka zai maka quality, ya maka ƙarko. Datanka guda 1 gig guda ɗaya zai daɗe maka bai ƙare ba. Sakamakon muna yawaita saka application a wayarmu, amma kuma muna barin su a buɗe. Mafi yawancinmu ba mu san yadda za mu yi mu rufe su ba, alhalin kuma hakan shi ke sa datan mu ya dinga tafiya ba tare da saninmu ba. To idan kana tare da ni, insha Allahu a yanzu zan nuna maka yadda za ka yi ka dakatar da dukkanin abun da ke ci maka data ba tare da wanda kake so ba. Misali, yanzu zan yi mana amfani ne da WhatsApp. Zan gwada mana misali ne da WhatsApp. Wannan dai shine WhatsApp kamar yadda kowa yake gani. To ina son in duba shi in gani shin yana ci min data ko kuma baya ci min data. Domin in duba shi in gani, sai na zo na ɗora hannuna a kan shi in bar shi ya ɗan daɗe haka kamar yadda kuke gani. Bayan haka zan zo in nuna mana yadda za ka yi. Misali, wannan guri shine inda za ka taɓa. Wannan inda kuke gani alamar motsin rai, gashi nan, gashi nan wannan. To da zarar na zo na taɓa shi haka, sai na ɗan tsaya. Bayan na tsaya, sai in zo in duba inda aka rubuta mobile data and wifi, gashi nan nan, sai na taɓa haka. To bayan ka tsaya, sai ka zo ka duba nan inda aka rubuta background. Background data, background data shine inda yake amfani da datan mu, gashi nan kamar yadda kake gani. Idan yana haka yanzu data ba zai ci min data ba, amma da zarar ya yi haka to data na zai iya yi amfani ko da ban shige shi ba. To sai na yi haka na rufe shi. Bayan ka rufe shi, sai ka iya dawowa haka baya. Bayan ka dawo baya, za ka iya zuwa kuma in kana so ka taɓa notifications. Wannan notification shine wanda a kowane lokaci yana buɗe kenan. Idan na yi haka to na rufe. Babu saƙon da za a turo mun daga WhatsApp ya shigo wayata ba tare da na shiga kan WhatsApp ɗin ba. Idan na fita, na riga na dakatar da shi. Idan na yi haka to na buɗe, dukkanin bayanai zai shigo ciki ko da na hau kan WhatsApp ko da ban hau ba. Idan ka fahimce ni to shi kenan, baka fahimta ba za ku iya ku yi min tambaya. Yanzu na bar shi a buɗe kenan haka. To bayan na gama da layin WhatsApp, zan iya zuwa in duba maka kamar inda ake kira Opera. Opera gashi nan. Wannan shine Opera. Sometimes sukan iya turo mana saƙonni ta Opera ba tare da muna son su ba. Wani ma sai su tura maka abin da za ka ji kunya. Misali, shi ma zan iya in zo in ɗora hannuna a kai haka. Sai na zo na taɓa wannan guri. Gashi nan nan. Gashi nan nan, wannan za ka taɓa, ba nan ba, wannan ka taɓa ka goge shi nan. Wannan za ka taɓa. Misali, bari in nuna mana yadda za mu yi amfani da shi. Bari in nuna mana yadda za mu yi aiki da shi kai tsaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan dai shine Opera kamar yadda kuke ganin jan abu a kansa nan haka. To sai mu shige shi. Za mu shiga kan Opera mu ne yanzu. Idan mun shiga kan Opera, yauwa, bayan Opera gashi nan nan wannan. Sai kuma yadda na mana bayani akan WhatsApp. To wannan abubuwa ko wanne wanda ka ga arrow a kansa nan, zan nuna maka yadda za mu yi mu gyara su. Insha Allahu. To yanzu Opera shi ma za ka zo ka ɗora hannunka a kai haka. Sai ka zo ka taɓa nan gurin inda na saba nuna mana nan gurin haka. Sai ka yi haka. Bayan ka taɓa haka, so ga inda aka rubuta notification. Wato gashi nan, wannan shine ake kira notification. Notification gashi nan. Notification yanzu yana kulle. Babu saƙon da za a iya turo min ta Opera in kalla. Matuƙar ban buɗe nan ba, sai dai in na shiga cikinsa. Idan na yi haka to na riga na buɗe. Saƙo za su iya su dinga shigo min ba tare da sani na ba. In na yi haka na riga na rufe shi. Opera kenan. Bayan Opera muna da abun da ake kira Chrome. Chrome browser, wanda mafi yawanci su ma sukan iya turo saƙo, wato wannan shine Chrome.
wanda wannan tick yake kayin nan. Wannan shine Chrome, gashi nan. To shi ma mukan iya zuwa ka ɗora hannunka haka, sai ka zo ka shiga wannan guri da na nuna mana, gashi nan kamar yadda kake gani wannan gurin, gashi nan. Eh, shi ne dai wannan, gashi nan. To sai ka taɓa shi ma haka. Shi ma sai ka zo ka kulle shi kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan. Showing notifications, na yi offing ɗinsa. Saƙonni za su dinga shigo min ko da na yadda ko da ban yadda ba. Idan na yi haka, to na riga na kulle. To idan dai har duk kowane application, a taƙaice dai bari in taƙaita maka. Duk application ɗin da kake so kuma kake son ka dakatar da turo notification a cikinsa, matuƙar sai kana buƙata, to haka za ka dinga yin shi a kowane lokaci. Kada ku manta kuna tare da tashan Alfarma TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙawa domin samun wasu abubuwan da zai faɗakar da ku, zai nishaɗantar da ku akan rayuwa. Na gode, na gode. Alfarma TV taku ce a kowane lokaci. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ina roƙonka da ku danna min subscribe, sannan ku danna min alamar ƙararrawa. Na gode, na gode.